Zamba ma'khuzun min ash-shay'i daniyyar razli. In ka ji kalmar zambi, shine zunubi ko? Ainihi an samo shi daga ma'anar zanabu ne. In ka san, in ka zaka ce bindi na dabba, zanabu kenan ko? To shi kalmar zambun, zunubin, daga nan aka fitar da shi. Shi Larabci kullum ka ji ya faɗi wani kalma, to in har kana da lokacin da za ka yi karatu ka bibiya, za ka ga da kalmar da abin suna da ma'ana, da kalmar da abin suna da alaƙa. Ba su ba za su yanko abu kawai su sama abu suna ba. Kamar yadda kowane yare ma tana da irin wannan. Misali, kowane irin yare tana da irin wannan. Sai a ce madarkaci. In ka samu wanda suke jin Hausa, za ka ji sun gaya maka me yasa ake cewa madarkaci madarkaci. Hatta Zariya ma in ka bi, za a ce me yasa ake ce ma Zariya Zariya. Hatta Kaduna za a gaya ma me yasa ake. To yarurruka ma na da wannan. To haka shi komi na Larabci, in ka ji sun faɗi abu, to za ka ga wato yana da ma'ana. Yanzu wannan sai a ce kitabu, littafi. To me, daga ina aka samu ma'anan kitabu? Daga kataba, ya rubuta. Ba ko ba shi ne rubutu ba? To me a cikin littafi? Ba abin da aka rubuta ba? Shi yasa ake ce mishi kitabu. Sai ka ce Qur'ani. Me yasa ake ce Qur'ani Qur'ani? Daga qara'a, ya karanta, sai aka ce Qur'ani, karantawa sosai. To saboda haka komai da shine ma da yake cewa shi kalmar zambu din, shi zunubi, an samo shi ne daga
ومنهم ذنب كل شيء.
Shi ne wutsiya ko bindi ko ƙarshe na kowane irin abu.
آخره.
Eh, shi ne ƙarshen wani abu. Ai dama bindi ai a ƙarshe yake ko?
نعم، وأذنب الناس.
Wa aznabun nas, wato zunuban mutane.
نعم، رسل.
Ko a'a, aznabun nasi, waɗanda suke wato koma baya a cikin mutane, shine ruzalu, kaskantattunsu ko? An ce kowa ya shigo, za a yi walima, kowa ya shiga, kowa ya shiga. Sai wani shi ce, ka dala mana wace ba irin kwaki har da kai ne ma sai ka shiga nan. Wato su ne ruzalu ɗin kenan. Wato ba irin shi ake nema, wannan ajin shi bai kai shi cikin wurin ba, saboda dalilai da yawa, ko ƙazantarsa, ko rashin natsuwarsa, ko ba dai za a rasa dalili ba misali, ko ba haka ba? Fakana hazihi adna af'ali.
أفعالهم.
To malam, in ka ji annabin Allah an ce maka yayi laifi, to irin waɗannan abubuwan ne.
نعم، وأسوأ ما يجري من أحوالهم.
Kuma shi ne mafi munin abin da ke faruwa a cikin halayensu.
نعم، لتطهيرهم.
Domin su tsarkakakku ne.
نعم، وتنزيههم.
Tsaftatattu ne.
وعمارة بواطنهم.
Cukkunansu rayayya ce da istighfari, rayayya ce da zikiri, rayayya ce da tasbihi, rayayya ce da ibada, rayayya ce da tunanin Allah. Su baɗininsu ba irin baɗininmu ba ne.
نعم، وظواهرهم بالعمل الصالح.
Kuma gaɓoɓinsu ba irin namu ba ne. Rayayya ce da nafila, rayayya ce da zumunci, rayayya ce da kai komo a cikin kira zuwa ga Allah, rayayya ce a cikin maslaha tsakanin mutane. Su da zahirinsu da baɗininsu ba irin namu ba. Mu baɗininmu baɗinin ne kawai sai da Allah ya yi. Zahirinmu kuma zahirinmu da Allah shi ya sani. Da yawa za ka ga mutum kuna sallah da shi, sai an gama sallah ƙila yana cikin kidnappers, ko kuma an yi sallah ƙila shi ne zai haura katangar maƙota ya yi sata, ko sai an gama sallar, daga gama sallar zai je ya zina ne, a'udhu billah, ko an gama sallar zai je ya sha giya ne, a'udhu billah, ko kuma ana cikin sallar ma a barawo. Ana wannan da yawa. Wani shehin malami, irin ana irin taron wa'azin nan, sai aka bi shi ana girmama shi, irin an bi malami ya yi majalisi an ji daɗi. Ana cikin haya haya kawai sai ji hannu wani a cikin aljihu shi, sai ya riƙe hannu dam. Sai ya yi ina to kaga zahirin baɗinin na da misali, zahirin ya nuna na da kyau, amma baɗinin babu kyau. Me haka? Domin baɗinin ita ta kai shi wajen wa'azi, zuciyarsa ya kai shi wajen wa'azi don ya zo wa'azi ya shirya ya samu natsuwa. Sai kuma ga zahirin babu kyau, ga abin da yake aikata. Banda annabin Allah, ba wai wannan kawai, banda annabawan Allah, su zahirinsu da baɗininsu duk abu ne mai kyau. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala, hadisi manzo Allah yake ce mana,